الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول المؤلف رحمه الله تعالى: كتاب بدء الوحي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. A darasi da muke karanta wannan littafi na Mukhtasar Sahih Bukhari na Imam Zabidi, shine At-Tajrid As-Sarih. Za mu tashi darasi na ɗaya a farkon kitab, ma'ana abinda Imam Bukhari ya kulla littafinsa da shi na farko shine Kitabu Bad'il Wahyi ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wato littafin da zai bayani game da yadda aka fara wahayi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Imam al-Bukhari ya fara wannan littafi nasa mai albarka Aljami'u Sahih da Kitabu Bad'il Wahyi ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallama bayan yayi Bismillahir Rahmanir Rahim. Malamai sun yi bayanai daban-daban game da yadda Imam al-Bukhari ya buɗe littafinsa da bismillah, bai yi muƙaddima ba, kamar yadda wasu mawallafa sukan yi in za su yi littafi, za su buɗe littafin su da muƙaddima, ma'ana su yi hamdala, su yi shahada, su yi bayanin makasudi na littafi. Shi Imam al-Bukhari, Allah ya masa rahama, da ya fara littafinsa ko ya rubuta littafinsa Aljami'u Sahih, sai ya fara da Bismillahir Rahmanir Rahim, kaifa kana bad'ul wahyi ila Rasulillah, yaya ya kasance an fara wahayi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamai sun yi bayanai daban-daban na cewa dalilin da yasa Imam al-Bukhari bai buɗe littafinsa da wasu jawabai ba da muqaddima da wasu hudubobi ba ko wasu bayanai, sai ya fara da bismillah kai tsaye ya tafi zuwa babi, shine saboda suka ce ya wadatu da yin bismillah din a gabarin bayyana hamdala da kuma shahada da bisa al'ada mawallafa sukan yi. Tunda ya fara da bismillah, to bismillah ta wadatar. Kuma ya kawo hadisin innamal a'malu binniyati, wanda yake nuna makasudinsa shine zai wallafa wannan littafi saboda Allah. Saboda wannan hadisi yana bayani ne game da niyoyi. Sai Imam al-Bukhari, in ji wasu malamai, sai ya sanya wannan wato hadisi na farko a matsayin kamar shine muqaddima ko kuma shine wato mabudi na littafinsa. Wasu malamai suka ce a'a, a rubutu ne ya rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim, amma a zuciyarsa ya yi hamdala kuma ya yi shahada, ma'ana ya bayyana, ya yi muqaddima irin yadda malamai suke gabatarwa a cikin wallafa. Wasu suka ce a'a, ai ba ma sai ya yi wannan bayanai ba, ga Alkur'ani ma bayan Bismillahir Rahmanir Rahim kai tsaye Allah tabaraka wa ta'ala ayat da ya fara saukawa ita ce iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Saboda haka ya tafi ne a tsari na Alkur'ani wanda ya fara da bismillah kai tsaye kuma ya tafi zuwa ga aya, ma'ana yadda aka yi wahayin Alkur'ani ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ba sai ya yi muƙaddima ba, yana koyi ne da yadda Alkur'ani ya yi. Ko kuma wasu suka ce ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aika wasiƙu zuwa ga sarakuna, ya aika wasiƙu da takaddu zuwa ga mutane daban-daban, kuma a ciki in yayi bismillah kai tsaye sai ya ci gaba da bayani. Kenan Imam al-Bukhari shi ma yayi kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi a cikin wasiƙu da yake rubutawa. Idan ya rubuta yayi bismillah kai tsaye sai ya ci gaba da bayanin makasudi na wannan wasiƙa din, kamar yadda ya aika da wasiƙu zuwa ga wasu sarakuna. Kuma akwai manya-manyan malamai, ba Imam Bukhari kadai ba, da suka fara wallafar littafin su da bismillah ba su yi jawabi na muqaddima ba, kamar Imam Malik a littafinsa Al-Muwatta, kamar Imam Abdurrazzaq As-San'ani a littafinsa Al-Musannaf, Imam Ahmad a littafinsa Musnad, Imam Abu Dawuda a sunan ɗinsa da makamantan waɗannan da yawa. Malamai sukan fara littafi da bismillah ba tare da sai sun yi bayani na wato shimfiɗa da akan yi ba bisa al'ada, sai kai tsaye su shiga makasudi na littafin. To shi yasa Imam Bukhari farkon abin da ya yi a wannan littafi nasa shine ya yi bismillah, sannan kuma sai ya shiga hadisi na farko a wannan littafi, shine hadisin Umar dan Khattab, Allah ta'ala ya kara masa yadda. Kai tsaye ya kawo wannan hadisi. Malamai suka ce ai wannan hadisi kamar muqaddima ce, wato kamar shimfiɗa ce ga littafin na Imam Bukhari. Wannan hadisi shine a Malai ce an Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu qala, daga Umar dan Khattab Allah ya kara masa yadda yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu, na ji ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama yana cewa innamal a'malu binniyati, innama kadai al'amalu ayyuka binniyati suna tabbatuwa ne da niyya, wa innama likulli imri'in ma nawa, kuma kowane mutum yana da abin da yayi niyya, wa innama likulli imri'in ma nawa, kuma kowane mutum innama mana kadai abin da zai samu na sakayya shine ma nawa abin da ya niyyata. Faman kana hijratuhu ila Allah, faman kana hijratuhu ila Allah wa rasulihi, wanda ya kasance hijira zuwa ga Allah da ma'aiki, fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, to sakamakon hijirarsa yana ga Allah da ma'aiki. Wa man kana hijratuhu lidunyan yusibuha ko ila dunya yusibuha, wanda ya hijira saboda duniya da zai samu, aw ila imra'atin yankihuha, ko mace da zai aura, fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi, sakamakon hijirarsa yana ga abin da ya hijira domin wannan abin. A wannan hadisi ya zo da lafuzza daban-daban. Malam ya kawo mana wannan lafazi da Imam al-Bukhari ya zaba a cikin wannan littafi nasa, ya kawo shi da wannan siga a riwaya ta Umar dan Khattab, Allah ta'ala ya kara masa yadda.
Amin.
Yake cewa an Umar ibn al-Khattab, an karbo daga Umar dan Khattab, Allah ya kara yadda a gare shi. Kala Umar yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, na ji ma'aikin Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi, ya kulu yana cewa innamal a'malu binniyati, innama al'amalu binniyati, ya ce innama kadai ayyuka suna tabbata ne bin niyyati, da niyya da aka yi su akan shi. Wannan hadisi da malam ya kawo hadisi ne mai girma ƙwarai da gaske. Malamai suna jinjina sha'anin wannan hadisi, har ma wasu daga cikin malamai suke cewa wannan hadisi na Umar dan Khattab Allah ya kara masa yadda shine thuluth al-ilm, 1/3 na ilimi, kamar yadda aka rawaito daga wato Imamu Ahmad yana faɗin wannan, da ma wasu malamai irin su Imamu Shafi'i da Imamu Abu Dawud da makamantansu cikin malaman hadisi suna bayanin girman wannan hadisi na innamal a'malu binniyati. Suka ce hadha hadis ahadu al ahadith allati alaiha madarul islam, wannan hadisin yana cikin hadisai da aka gina hukunce-hukuncen musulunci a kansu, ma'ana al'amura na shari'ar musulunci suna kewayawa akan wannan hadisi, ma'ana yana ɗaya daga cikin manya-manyan hadisai da manya-manyan al'amura na addini suka ginu a kansa. Shi yasa ma kamar yadda na bayyana aka rawaito daga ainihin wato waɗancan malamai suna cewa wannan hadisi shine 1/3 na ilimi. An rawaito daga Abdurrahman dan Mahdi, Allah ya kara masa rahma, ɗaya daga cikin malaman hadisi yana cewa yanbaghi an yuj'ala hadha alhadis ra'sa kulli babin, ya dace duk mai wallafa in zai yi babi ya sanya wannan hadisi ya zamo shine hadisi na farko kamar shimfiɗa a wannan babi. Imamu Al-Baihaqi Allah ya masa rahama yana cewa dalilin da yasa aka ce wannan hadisi 1/3 ne na ilimi saboda wato alkasba, ma'ana bi anna kasba al-abdi yaqa'u bi qalbihi wa lisanihi wa jawarihi, ya ce ayyukan bawa yana ginuwa ne akan aiki na zuciya da aiki na harshe da aiki na gabbai. To kuma wannan hadisi yana shiga baki ɗayansu, bal ma dukkaninsu ba sa tabbatuwa sai da wannan wato abin da hadisin yake bayani shine inganta niyya. Saboda haka wato niyya ta zama ita ce ginshiki a cikin dukkan ayyuka. Duk aikin da za a yi dole sai an inganta masa niyya, ma'ana sai an yi niyya cewa za a yi aikin ne saboda Allah kafin aikin ya inganta, kafin Allah ta'ala ya karɓi wannan aiki. Kamar yadda na bayyana, wasu malamai suna bayanin cewa wannan hadisi yana daga cikin hadisan da dokokin musulunci suka ginu a kan shi, ɗaya daga cikin hadisan da aka gina hukunce-hukunce a kai, kamar yadda aka rawaito daga maganganun Imamu Ahmad Allah ya masa rahama, yana cewa wannan hadisi kamar yadda na bayyana 1/3 ilimi ne saboda abin da ya kunsa na ginshikin ayyuka, ma'ana dukkan ayyuka in ba a yi niyya ingantacciya ba Allah ta'ala ba zai karɓa ba. Ragowar hadisan guda biyu su ne hadisan man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad, wanda ya aiki ba tare da shari'a ta ba da umarnin wannan aiki ba, manzo Allah ya ce fa huwa raddun, abin mayarwa ne gare shi, Allah ba zai karɓa ba. Ma'ana ko da mutum ya yi niyya mai kyau, in dai aikin da ya aikata bai zo a shari'a ba, To ba za a karɓa ba. Sannan hadisi na uku wanda Imamu Ahmad yake cewa a kansu aka gina dokokin musulunci shine hadisin alhalalu bayyin wal haramu bayyin. Halal a bayyane yake kuma haram ma a bayyane yake. Shi yasa Imamu Abu Dawuda, Allah ya masa rahama, yake cewa yakfil insana lidinihi arba'atu ahadith. Ma'ana mutum idan ya riƙe hadisai guda huɗu za su isar masa a cikin dukkan addininsa, in ji Imamu Abu Dawuda, Allah ya masa rahama. Hadisi na farko shine wannan hadisi na innamal a'malu bin niyyati. Hadisi na biyu shine hadisin min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Yana daga cikin kyawun musulunci mutum ya bar abin da bai shafe shi ba. Abu hadisi na uku shine hadisin la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibba li nafsihi, cewa mutum ba zai cika mai imani ba na gaskiya sai ya so wa dan uwansa abin da yake so ga kansa. Sai kuma ya ce hadisi na huɗu shine hadisin alhalalu bayyin wal haramu bayyin. Imam Abu Dawud ya ce wannan hadisai guda huɗu idan mutum ya riƙe su sun ishe shi ya wato ya bauta wa Allah, ya yi riko da addini a kansu. Saboda ai dukkanin addini in ka lura suna kewayawa ne akan waɗannan hadisai guda huɗu da Imam Abu Dawuda ya kawo su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa innamal a'malu binniyati. Innama, malamai suke ce abin da ake nufi da innama wato wani lafazi ne wanda yake nuna wato takaituwar aiki a cikin abin da aka ambata. Yace innamal a'malu binniyati, kadai ayyuka suna tabbata ne da niyya. Ma'ana in ba niyya ba aiki. To amma da ya ce innama al'amal, ayyuka, waɗanne irin ayyuka yake nufi? Malamai suka ce abin da ake nufi da al'amal a nan ayyuka na shari'a. Ayyuka na shari'a ba sa tabbata, ba a karɓar su, ba a ba da lada a kansu sai idan niyya ta inganta. Wato kamar kana cewa ne babu aiki sai da niyya, kana kore aiki in dai ba a samu niyya ba. Shine ma'anar innama ɗin. Ma'ana ana takaita aiki kadai cewa shine wanda aka yi masa niyya. Aikin ma'ana abin da ake nufi aikin da za a karɓa. In ba a yi niyya ingantacciya ba, Allah ta'ala ba zai karɓi wannan aiki ba. Shi yasa malamai suke cewa innama ɗin nan adatu hasrin ce, ma'ana tana tufidul hasr, tana nuna iyakance wato karɓa ayyuka a cikin kadai wadda aka yi niyya ingantacciya a cikinsu. To akwai aljar da almajrur, domin ya ce bin niyyati, ba din shi ake cewa bin niyyati, aljar da almajrur. Aljar shine harafin da ake kawowa domin yin jarra, da kuma kalmar da aka yi wa jarra din shine bin niyyati. To kace ayyuka ba sa tabbata sai da niyya, kamar yaya ba sa tabbata? Ma'ana malamai suka ce abin da za a kaddara nan, ayyuka ba sa karbuwa, Allah ba zai karɓi aiki ba sai da niyya. Niyya abin da ake nufi sai da ikhlasi, sai an yi aiki dan shi. Niyya a nan ana nufin niyya ta keɓance aiki wadda bawa zai yi ga Allah shi kadai. Allah yana karɓan aiki ne ba da lada idan bawa ya yi aiki dan Allah shi kadai ba dan wani ba. In ya yi aiki dan Allah shi kadai ba dan wani ba. Saboda haka ko kuma malamai suka ce innamal a'malu sahihatun bin niyyati, ayyuka suna ingantuwa ne tare da niyyar da aka yi su. Ko kuma innamal a'malu maqbulatun aw mu'tabaratun bin niyyati, ana duba ayyuka ne, ana karɓar su duba da me niyyar da bawa yayi. Wannan duka yana nuna cewa niyya ita ce ginshiki a cikin ayyuka, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan hadisi ya bayyana cewa aiki baya tabbata. Tabbata ana nufin ba a karɓarsa a samu lada ga wanda yi wannan aiki sai idan ya inganta niyyarsa a cikin wannan aiki. Ingantawa ana nufin yayi aikin da ikhlasi, ma'ana yayi saboda Allah. In yayi saboda Allah to shine Allah ta'ala zai karɓi wannan aiki nasa. Sannan sai aka ce an ce anniyat jam'i na niyya, ba inna dole sai ya zo a wata riwaya innamal a'malu bin niyyati da ainihin wato ifradi, ya zo da ifradi, ma'ana niyya ta zo a siga ko sifa ta abu ɗaya, bin niyyati, innamal a'malu bin niyyati, ya zo da haka. Al'amal kamar da na bayyana ayyuka an kawo su a cikin jam'i, sannan a kawo anniyat a wata riwaya a cikin jam'i. Dalili saboda ayyuka sukan sha bamban, za a yi ayyuka da yawa, mutane za su yi ayyuka amma niyyar su ta sha bamban. Saboda haka ba za a karɓi aikin ba, aikin ba zai inganta ba sai idan niyyar ta inganta. Ita kuma niyya an kawo ta jam'i ne saboda tana iya zamowa daban-daban ita ma, duba da cewa mutum zai raka a biyu Ya karanta Fatiha da sura a bayyane, sai a ce me kake? Sai ya ce ai ina sallar misali asbahi ne. Wani ma yi raka'a biyu, Fatiha da sura a bayyane, a ce me kai? Ya ce na yi sallar abin nan ne, shafa'i. Wani ya raka, ku za ga iri iri ɗaya ne. Abin da yake bambancewa nau'i nau'i shine mai niyyar da mutum yayi, shi ke bambance waɗannan ayyuka. Shi yasa aka kawo shi da siga ta jami'i, innamal a'malu bin niyyati, da niyoyi. Ma'ana niyya abin da ake nufi a nan zai iya zama wata nau'i, ma'ana nau'i nau'i na aikin iri ɗaya ne, amma niyyar da aka yi daban-daban. Wannan ya yi niyyar farilla, wannan ya yi niyyar nafila, ila akhirih. Ko kuma ya zamo niyyar makasudin daban-daban ce, wannan yayi dan Allah kadai, wannan kuma yayi dan a gani a yaba, wannan yayi dan a bashi abin duniya, wannan yayi dan kaza. Kaga niyya ta sha bamban, sai aka kawo niyyat da jam'i. Ma'ana ayyuka wato suna kasancewa ne da niyya daban-daban. Wanne Allah yake karɓa? Shine kadai wanda aka yi niyya dan shi, makasudin aikin ya zamo an yi ne dan Allah. Innamal a'malu bin niyyati, ayyuka ana karɓar su ne kadai, ko suna ingantuwa ne kadai, ko ana ba da lada ne kadai duba da niyyar da aka yi wato wannan aiki akan wannan. Kuma kar mu manta muka ce al'amal, ayyuka, abin da ake nufi ayyuka na shari'a. Ma'ana mutum ya yi aiki da shari'a ta ɗora masa, in yayi kuma yayi saboda Allah sai a bashi lada. To ina ga ayyuka na al'ada fa, sun shiga cikin nan ko ba su shiga ba? Wasu malamai suka ce wannan al'amal a nan ya ƙunshi ayyuka na ibada da ayyuka na al'ada. Dalili ko saboda ayyuka na al'ada idan mutum ya inganta niyya a kansu shi ma zai iya samun lada. Ga hadisi ya zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fi bid'atikum sadaqa, ma'ana ɗayan ku ya sadu da iyalinsa za a ba shi ladan sadaka. Sai sahabbai suka yi mamaki suka ce ya rasulullah, ayati ahaduna shahwatahu wa yakunu lahu fiha ajr, mutum ya je ga sha'awarsa kuma a bashi lada? Kaga ai misali saduwa da iyali abu ne na al'ada, ba abu ne na ibada ba, abu ne na al'ada. Amma a nan sai ce za a ba mutum lada. Dan me? Dan ya bar abin da yake, ya kaurace abin da yake na sabon Allah, yayi abin da yake neman wato kare kansa ga barin aukawa cikin sabon Allah. Ma'ana yin wannan saboda wato tsare kai ga barin sabon Allah, niyyar ingantacciya ce, sai a bashi lada akan wannan. Mutum ya sadu da iyalin saboda ya kare kansa ga barin albasha, ko ya tsare matar tasa daga barin fada cikin zina misali, kaga wannan niyya ce mai kyau, niyyar kuma za a bashi lada akan wannan aiki. Sannan mutum misali ya kwanta ayi bacci, a ce ya kake bacci? Ya ce na kwanta ne dan ina so in kiyamul laili, baccin nan in yi dan kaɗan saboda dare in ya tashi in yi sallah. Kaga bacci al'ada ne, amma niyyar da yayi niyya domin ya zama baccin wasila ce da za ta taimake shi akan ya tashi yayi sallah cikin dare da makamantan irin waɗannan. Mutumin da zai ci abinci ba dan kawai ji daɗi ba, a'a, dan ya samu ƙwarin jiki, ya samu ikon da zai bauta wa Allah. Kaga wannan yana iya juyar da al'ada ta zamo mai, ta zamo ibada idan mutum ya nufaci Allah da abin da yake aikatawa. Shi yasa malamai suka ce al'amal, ayyuka a nan abin da ake nufi zai iya zamowa aiki na ibada tsantsa ko kuma aiki na al'ada in aka nufi Allah da shi, in aka nufi Allah da shi. Innamal a'malu bin niyyati, ma'ana mutum yana samun ladan aiki ne da kyakkyawan niyyar da yayi ikhlasi a cikinta. In yayi Allah ta'ala zai ba shi lada a bisa wannan aiki. Sai ce wa inna ma li kulli imri'in ma nawa, kuma kadai kowane mutum da abin da yayi niyya. Wa innama li kulli imri'in ma nawa, ya ce innama kuma kadai li kulli imri'in, ga kowane mutum, ma nawa, akwai abin da ya niyyata ko akwai abin da ya kulla niyya. Malamai suka ce wannan jumla da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna ma likulli imri'in ma nawa, ay likulli rajulin alladhi nawahu, kowane mutum ko likulli insanin alladhi nawahu, za a bashi ladan abin da niyya ne. Ma'ana mutum zai yi aiki ko kuma mutane da yawa za su yi aiki iri ɗaya, amma kuma aikin sai ya zamo ya sha bamban duba da mai niyyar da suka yi daban-daban. Wannan zai za a zo a tsaya a sahu, ya zo ne kawai don yi sallah, don Allah ya umarci ya sallah ya samu lada ya samu yadda Allah. Wannan kuma ya zo ne ya yi sallar don kawai a ga yayi, kar a ce ba yayi. Wannan kaga sun yi aiki iri ɗaya, amma wa inna ma likulli imri'in ma nawa, kowa da irin niyyarsa, kuma kowa zai samu sakamako ne duba da niyyar da yi. Shi yasa wasu malamai suke cewa wa inna ma likulli imri'in ma nawa kamar takidi ne wai ga jumla ta baya da ya ce innamal a'malu binniyati, sai ya ce wa innama likulli imri'in ma nawa, ma'ana takidi ne, karfafawa ne cewa mutum yayi aiki saboda Allah. Yace fihi tahqiq al-ishtirat an-niyya wal ikhlas fil a'mali.
Wato kamar ana kwadaitarwa ne a cewa mutum yayi niyya da ikhlasi, yin zai aiki yayi saboda Allah don ya samu lada a wajen Allah. So kenan jumla ta biyu, wa innama likulli imri'in ma nawa, zai zamo takidi ne kenan ga jumla ta farko, cewa mutum niyya ta ikhlasi don ya samu lada a wajen Allah. Wasu ka ce a'a, wa innama likulli imri'in ma nawa tana fa'idantar da wani abin da na farkon bai fa'idantar ba. Abin da take nufi shine na farko ta nuna cewa mutane kowa da irin niyyar da yake a bisa aikinsa. Innamal a'malu binniyati, ma'ana ayyuka ana ba da lada ne duba da niyyar da mutum yayi. Idan niyya aka ce ikhlasi ake nufi, to in mutum yayi saboda Allah a bashi lada, in bai yi saboda Allah ba ko ba zai samu wannan lada ba. Sai aka ce wa innama likulli imri'in ma nawa, wato jumla ta biyu tana nuna cewa mutum ba zai samu sakamako ba sai akan abin da ya aikata, sai akan abin da ya aikata. Zai yi niyya, kowa yana da niyyarsa, amma sakayya da sakamako yana ginuwa ne akan abin da kowa ya kulla niyyarsa a kai. Misali kamar yadda na bayyana, mutum ne ya zo yi sallah saboda Allah, kaga Allah zai bashi lada, kuma ya yi ta irin yadda Allah ya yi umarni, ya yi ta irin yadda Allah ya umarni. Amma wani wanda zai zo ya tsaya yi sallah misali ba dan Allah ba, to kaga shi ba zai samu lada ba, shi ba zai sa. Wa inna ma likulli imri'in ma nawa, kowa za a bashi lada ne na abin da ya niyyata, irin niyyar da yayi a kansa zai samu lada. Imam an-Nawawi Allah ya masa rahama yake cewa afadatil jumla thaniya ishrat ta'yin al-manwi, da aka ce innamal a'malu binniyati, kadai ayyuka suna karbuwa ne, suna tabbatuwa ne da niyyar da aka yi su akai. Sai yake cewa wa innama likulli imri'in ma nawa, kowane mutum da abin da ya niyyata. Wannan jumla ije Imam Nawawi tana bayyana cewa mutum zai yi ayyana niyyar abin da zai aikata, zai ayyana abin da ake nufi da ayyanawa. Ba yanzu ba ana nufin cewa kai saboda Allah ba, eh wannan ikhlasi kenan. A'a, idan ka zo misali za ka yi raka'a huɗu a bayan wanda yake raka'a huɗu, liman yana raka'a huɗu, wani ya zo yana raka'a huɗu, ko ba haka ba? To wanda yake wannan sallah raka'a hudun farko misali zai iya zamowa sallar asar yake yi, wanda yake bin shi kuma sallar azhar yake yi, dan bai yi ta ba, da ya zo sai ya tadda an riga an tada la'asar, to kaga zai bi masu la'asar da niyyar azhar, ko ba haka ba? Shi kaga wannan azhar yake, wannan kuma la'asar yake, amma sallar iri ɗaya ce ko ba iri ɗaya ba? Iri ɗaya ce, amma kuma niyyar su ta sha bamban. Shine yake cewa ta'ayyin almanwi, ka ayyana me kake so ka yi. Zai iya zamowa wanda yake sallar la'asar yake yi, shi ko wancan bai azhar ba, da ya zo ya makara saboda wani uzuri sai ya tadda an tada la'asar, to sai ya bi su ya sallar la'asar, amma shi yana niyyar azhar. Kaga niyya ta sha bamban, amma abin iri ɗaya ne, ya ayyana me zai yi. Ko kuma ya zama mutane biyu suna sallah, amma wannan yana ramuwa ne, wannan kuma yana yin ta ada'i ne ta yanzu. Kaga niyya ce za ta bambance kenan. Idan da mutum zai yi aiki bayan niyyar cewa ya yi dan Allah, kuma zai yi niyya na makasudinsa. Mutum ne yanzu misali ya zo sallah azhar, irin yadda wasu ke suna ambata niyya da baka, alhali ba a yi, kamar yadda za mu yi bayani kuskure ne. Wasu malamai suna cewa bid'a ce ma mutum ya ayyana niyya, Allahumma inni nawaitu kaza kaza, ba a yin haka, wannan kuskure ne. Domin ai asalin anniyatu ma'anarta alqasd ne, wato nufi, kuduri. Kuduri kuma ba kan harshe yake ba, a zuci yake. Saboda haka baya buƙatar sai ka faɗa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai taba bayyana niyya ba sai kada ya aikin haji. Shi kuma malamai suka ce aikin haji ba niyyar ya bayyana ba, a'a ya furta abin da zai yi ne na ibadar, niyyar ko ya riga ya yi ta a cikin zuci. Misali mutum ne zai aikin haji ifradi, ma'ana aikin haji kadai ba tare da ya hada da umra ba, sai ce labbaik Allahumma hajjan, fadar da baka daban, kuma niyyar da zai a zuciya daban, niyyar kudirin kenan. Ita wajibi ne dama sai ya yi ta, yayi niyya zai saboda Allah, kuma yayi niyya ga irin abin da zai na ibada, to kuma sai i faɗe ta. Sai suka ce faɗar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana a cikin aikin hajji shi bayan kayi kuduri kuma ana so kayi furici, shine ma'anar. Ba wai yana nufin ragowar ibada ma duk ana faɗa ba. Kamar misali in ka zo sallah ka yi ta bayanin cewa Allahumma inni nawaitu salatu zuhri kaza da kaza, ba a faɗa haka. Kuduri niyya ai kudirce abu ne. So saboda haka in ka zo kawai ka fuskanci alƙibla, ka riga ka kulla abin da zaka yi na sallah, sai ka ce Allahu akbar kai tsaye, sai ka ainihin wato yi kabbara sallar ka. To saboda haka Imamu ne yake cewa wa inna ma li kulli imri'in ma nawa, yana nufin wato mutum ya ayyana abin da yake so yi. Sallar azhar ce, sallar la'asar ce, ma'ana zaka kudirta ta, kayi kudirin sallah kuma zaka halarto wacce zaka yi, istihdarun niyya kenan, zaka halarto me zaka yi.
Sai ke ta kaman alaihi salatun fa'ita, kamar da ake bin sallah ta wuce, la yakfi an yanwi alfa'ita faqat, ba zai niyyar kawai cewa zai yi sallah ba, a'a, har sai ya ayyana wacce. Kamar yadda na bayyana, zai iya yi wa limamin yana sallah la'asar ne, shi ko da ya zo zai yi wace azhar, tunda bai yi ta ba ta wuce shi. To ga in ya zo sai ya kudurta cewa zan yi sallah ne na me, tunda ya san liman yana la'asar, shi ko zai yi niyyar ce ya halarto cewa azhar zai yi. Shine malam yake cewa Imam Nawawi wa inna ma likulli imri'in ma nawa, yana ba da fa'ida ce ƙari akan abin da jumla ta farko take bayyanawa na cewa dukkan ayyuka ba sa tabbatuwa, ba sa karbuwa, ba a ba da lada a kansu, ba sa ingantuwa sai da me? Sai da niyya. Niyya muka ce shine mutum ya yi aikin saboda Allah, sai ya ƙudurta wannan tukuna, sannan ya halarto da me zai yi na ibadar, ma'ana ibadar wacce ce, ya istihdarun niyya kenan. Idan yi haka to kaga yayi niyyar abin da zai aikata, kuma akan wannan abin da yayi niyya Allah ta'ala zai ba shi lada. Ibn Abdussalam yake cewa aljumlatul ula li bayani ma yu'tabaru min al-a'mal. Fadin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam innamal a'malu binniyati, wato yana nuna cewa wani aiki ne ake karɓa, ma'ana ta'ayin na aikin da ake karɓa. Mutum zai kudirce cewa zai yi ibada kaza, wato abin nan jumla ta farko kenan. Wal jumla thaniya li bayani ma yatarattabu alaiha. Jumla ta biyu kuma tana cewa in yayi kaza to za a bashi lada ne a bisa abin da niyya. Wa inna ma li kulli imri'in ma nawa, kowane mutum za a bashi lada ne kadai na abin da ya niyya. Kenan jumla ta biyu tana bayanin sakamako ne na jumla ta farko, na jumla ta farko. To malamai suna cewa innamal a'malu bin niyyati, haka aka ce ko dukkan ayyuka suna ingantuwa ne ko suna karbuwa ne ko ana ba da lada ne akan su duba da niyyar da mutum yayi. To ina ga barin yi fa, shi ma niyya ce, bari attark kenan ko at-turuk, jam'i na at-tarku, bari. Misali mutum ne ya bar abin da yake na saban Allah ne, za a ba shi lada akai ko ba za a ba shi lada ba? Tunda yana cikin bari. Shin bari ma aiki ne ko ba aiki ba ne? Shi ne malam yake cewa wasu malamai suna cewa bari ma aiki ne, amma bari wani irin bari? Ba mujarrad bari kawai dan mutum bai halarto abin a zuciyarsa ba. Misali mutum ne ya ga dukiyar wani misali, sai ya kau da kai bai ɗauka ba, kawai dan bai da buƙata, dan bai da buƙatar wannan abin. Ya ga dukiyar wani misali a je sai bai ɗauka ba dan bai da buƙata. To shin ya ga abin kuma yana damar ya ɗauka dan ba kowa, ba wanda ya gan shi, za a ba shi lada? Wannan mujarrad at-tark ne. A'a, ba za a ba shi lada ba, saboda ai bisa al'ada ya bar abin da yake na al'ada, dama ba nashi ba ne ai, da ya bari ai ba wani abin yabo ba ne, ko ba haka ba? Amma da zuciyar shi ta halarto masa cewa ya ɗauka, ɗauke mana tunda ba wanda yake ganin ka kuma kana da buƙata, sai ya hana zuciyar, yani kaffaha anil fi'l. Sai suka ce to al-kaffu anil fi'l fi'lun, hana yin zuciya yin aiki to ai aiki ne, domin a nan kaga ya halarto abin a zuciyarsa. To wannan in yi haka to za a bashi lada. Saboda me? Saboda ai zuciyar ta zantar da shi yayi aikata abin kuma sai ya me? Sai ya fasa, sai ya fasa. To fasa wanda yayi za a kalli dan me ya fasa. To nan ne magana take ta samun lada ko kuma rashin samun lada. Idan ya fasa ne saboda ya san cewa ba hakkinsa ba ne, haramun ne ya ɗauka, sai ya hana kanshi, ya yi tsoron Allah, to ga wannan ya aikata mai aiki, ya yi ya tsare kanshi ga barin sabon Allah. To kaga wannan aiki yayi, su ba da wannan zai samu lada a bisa abin da ya aikata. Amma da ya bari ne kawai ba tare da nufi ba, to kaga wannan ba za a ce da shi ya aiki ba, domin dama bai halarto a zuciyarsa cewa ya ɗauka ba. Sannan da ya bari ba ya bari ne ko saboda Allah ba misali, ko da a saboda ba da buƙata ne. To duba da wannan malamai suka ce attarku, wato barin abu, za a kalle shi ne ta wannan hanya guda biyu. Wanda zai aikata wani aiki, wato zai bar wani abu kai ba aikata, zai bar wani abu dan kawai baya buƙata aikata abin, to wannan ba zai samu lada ba. Amma wanda ya bar wani aiki saboda wato Allah ta'ala ya umarce shi ya bari, ya tuna wannan, ya halatto da wannan ya bari, to shi wannan zai samu lada akan abin da ya aikata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bayan ya ba da wannan ka'ida mai girma cikin jawami alkalim, wato takaitattun kalmomi amma wanda suke ɗauke da ma'anoni masu yawa, sai ya buga misali akan abin da ya ambata cewa innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Dukkan ayyuka ana samun lada ne akan su duba da niyyar da mutum yayi, kuma kowane mutum da abin da ya kudurce, kuma akan shi za a yi mai sakayya. To ga misali nan, Sai ce faman kana hijratuhu ila dunyan yusibuha. Wannan haka riwayan nan ta zo, amma wacce riwaya ta zo faman kana hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah. Wanda ya hijira, abin da ake da hijira shine ya tashi daga Makka ya koma Madina. Kaza duba da san wannan abin duniya din ya hana su hijira. Wasu kuma kawai rashin wato himmatuwa wajen hijira din suka yi kasala suka ƙi hijira. To sai Allah ta'ala ya zarge su a cikin Alkur'ani cewa ba su hijira ba, amma sai Allah ya togace waɗanda suke da uzuri. Innal ladhina tawaffatuhum almala'ika ko zalim tawaffahum almala'ikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustad'afina fil ard qalu alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha. Kaga aka wato mala'iku suka zo karɓar rayukansu, me yasa ba ku hijira ba? Ba ku bar garin da yake na kafirci aka hana addini bayyana addini zuwa inda za ku yi addini ba? Sai Allah ya ambace su da zalimi anfusihim, sun zalunci kawunansu, domin rashin hijira din laifi ne, rashin hijira din laifi ne. To saboda haka hijira ƙaura daga ƙasar da aka hana ka bautar Allah zuwa ƙasar da zaka bauta Allah wajibi ne ila yawmil qiyamah. An togace kadai masu uzuri ne. To amma wannan hijira da aka ambata a nan shine hijirar da aka tashi daga Makka zuwa Madina. Ita kuma ta katse ne ko ta tsaya ne kadai lokacin da aka yi Fathu Makka. Bayan an buɗe Makka to shikenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la hijrata ba'da al-fath, kuma shikenan babu sauran hijira. Duk inda kake musulmi, inda zaka bauta Allah ka zauna ka bauta Allah ana, ba sai ka kaurato ka zo ba, saboda buƙata yanzu babu ita. Kowa ya zauna inda yake ya bauta wa Allah. Amma ɗaya hijira ta cewa ka bar ƙasar da aka hana ka bautar Allah zuwa inda zaka bauta Allah, wannan wajibi ne har zuwa tashin alkiyama. Duk inda mutum yake a duniya, in dai ba za a bari ya bauta Allah ba, to dole ya bar wannan ƙasa ya ƙaura ya koma inda zai bauta Allah a ko ina a duniya. Shi yasa ce alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha, shin ƙasa Allah ba mai ruwa bace ba za ku hijira ba? An hana ku bauta Allah anan, dan me ba za ku bari ya koma inda za ku bauta Allah ba? Kamar abin da yake faruwa wasu ƙasashe, a sa mutum sai ya kafirce wa Allah ƙarfi da yaji, irin kamar China misali. Wajibi ne a ƙaura musulmi baki ɗaya a madadin a mai da su kafirai ko a kashe su ko a hana su bautar Allah, karanta Alkur'ani, duk abin da yake na musulunci, to wajibi ne duk wanda yake cikin wannan ƙasa dole ya tashi ya bar wannan ya koma inda zai bauta wa Allah. To wannan hijira muka ce baqiyatun ila yawmil qiyamah. Amma wannan hijira da ake ambata a wannan hadisi yana buga misali ne akan lokacin da aka bar Makka aka koma Madina. Sai manzon Allah ya ce dukan wanda ya hijira saboda Allah ila Allah wa rasulihi, sai ya maimaita jumlar sai ce fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, sakamakon hijirarsa to za a bashi ladan yayi hijira ne dan Allah da ma'aiki. Ma'ana fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, sakamakon ladan da za a bashi shine na cewa ya bar maka ne dan Allah dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba dan wani abu ba. To zai samu wannan lada, zai samu wannan lada. Amma fa man kana hijratuhu ila dunyan yusibuha, wani kuma zai hijira ne ba dan Allah da ma'aiki ba, saboda harkar duniya, zai je kasuwanci, saboda anan ba zai samu abin da yake so, in ya je can zai samu, sai ya kaura. To shikenan, au ila imra'atin yankewa, ko kuma saboda wata mace da zai aure ta, ko saboda wata mace, au ila imra'atin yankihuha, saboda wata mace misali da yake son aurenta kuma ta bar Makka ta koma Madina, ya ga cewa ba zai iya zama ba, zai bi duk inda take ya aure ta, sai ya kaura. To shikenan in yayi haka fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi, to sakamakon hijirarsa yana ga abin da ya hijira domin wannan abin. Ma'ana sai ba a maimaita jumlar ba, sai aka ce fa hijratuhu ila ma hajara, ba a maimaita kamar yadda aka maimaita jumla ta farko fa man kana hijratuhu ila Allah wa rasul fa hijratuhu ila Allah wa rasul, saboda jumla ta farko ita ce makasudi, kuma wannan shine abin yabo. Wanda ya hijira dan Allah da ma'aiki za a bashi lada na cewa ya hijira dan Allah da ma'aiki. Amma wanda ya hijira dan duniya da yake so ya samu, ko dan wata mace da yake so ya aura, to wannan hijirarsa ba ta da kima, dan ba da lada a wajen Allah. Kuma zai iya samun duniyar, zai iya zama bai same ta ba, yayi asara biyu kenan, babu ladan, babu kuma wancan makasudin. Zai iya samun mata ya aure ta, kuma zai zama bai aure ta ba, yayi asara kenan biyu, bai samu lada na wannan niyya ba, sannan kuma bai samu abin da yake yana so ba.
To saboda haka sai aka ce wannan faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa hijratu ila ma hajara ilaihi, akwai nuna kaskanci ko kuma nuna wato rashin kimantawa ga wanda ya hijira ba dan Allah ba, ba dan manzon Allah ba, ya hijira kawai saboda abin duniya ko saboda mace, to wannan hijirarsa ba ta da kima a wajen Allah. Shi yasa ma ba a maimaita ba, dan bata cancanci a maimaita ta ba wannan jumla din, dan ba ta da kima. Ya yi hijira dan kawai ya auri mace ko dan ya je wani harka ya samu abin duniya, ko alhali ana yin hijiran nan ne dan Allah, ya san cewa da yayi dan Allah kuma ya samu abin duniyar ko ya samu macen da zai aura, ya zama riba mai yawa kenan. Amma sai ya aje wancan niyya din, sai ya kulla niyya akan kadai ya samu duniya ko ya auri wata mata, to wannan kaga niyyar sa bata inganta ba, ko kuma niyyar sa bata zamo mai daraja ba, bata zamo mai kima ba. Shi yasa sai ba a maimaita wannan jumla ba. Wannan hadisi kamar yadda muka bayyana yana cikin ginshikai da aka gina dokoki na addinin musulunci akai, shine madaru al-ahkam, wato hukunce-hukunce ke kewayawa akan ɗaya daga cikin wannan hadisi. Yana ɗaya daga cikin hadisan da wato dokoki na shari'a ke kewayawa akai, domin dukkan aiki yana shiga ƙarƙashin wannan hadisi. Domin na farko yana magana akan ikhlasi. Dama dai an yi umarni ne a aiki saboda Allah. Duk wanda ya aiki ba dan Allah ba zai samu lada a wajen Allah ba. Na biyu kuma niyyar ke bambance ayyuka tsakanin aiki da aiki, domin aiki zai iya zamowa misali ana yin shi ibadatan kuma ana yin shi bisa al'ada. Idan mutum ya zo ya yi wani aiki na kura, ya wanke gabansa misali, ya shaƙi ruwa, ya kuskure baki, ya yi wane ne wannan, kuma ya zo ya yi irin wannan aiki, amma shi dan ya yi alwala yana neman lada, kaga wannan niyyarsa zai samu lada a kanta, kuma niyyar ta bambance tsakanin, duk aikin ya yi kama da juna, amma niyyar ta bambance tsakanin wannan aikin da wannan aikin. Saboda haka sai ya zama wannan hadisi yana daga cikin manya-manyan hadisi da ke bayanin dokoki na musulunci. Malam ke cewa an kafa hujja da wannan hadisi akan cewa annahu la yajuzu al-iqdami ala al-amali qabla ma'rifati al-hukm. Wasu malamai sun kafa hujja da wannan hadisi cewa bai halatta ba mutum ya aikata dukkan wani aiki sai ya san hukuncin aikin, domin in bai san hukuncin ba me zai kulla niyya akai kenan? Mutum ne misali bai bambance tsakanin rakatai alfajir ba da kuma salatul fajr, bai san bambanci tsakanin biyun farko da biyun ƙarshe ba, sai ya zo na farkon na biyun, sai aka ce kai na ga kayi sallah biyu, wannan kaza wannan kaza, me kai? Ya ce a ni da na ga ana yi na yi ni ma. To wacce kai ta farkon ban sani ba, ta biyun fa kaga ai ba da aiki kwata kwata. Ko kuma ya ɗauka ta farkon ita ce wajibi, ta biyun ita ce abin nan nafila, kaga bai da aikin bai yi ba kenan. Wato sai mutum ya san wato aiki kafin ya yi niyyar yin aikin, da idan in bai sani ba ko ya aikin Allah ba zai karɓa aikin ba. Kenan malamai suka ce wannan hadisi yana ce annahu la yajuzu al-iqdami ala al-amali, bai halatta mutum ya aikata wani aiki ba qabla ma'rifati al-hukm, kafin ya san hukuncin aikin, dan in yayi ma Allah ta'ala ba zai karɓa ba. Yace li anna fihi anna al-amala yakunu manfiyan idza khala ala niyya, saboda aikin da ba a yi masa niyyar da ta dace da shi ba Allah ba zai karɓa aikin ba. Wala tasihu niyyatu fi'li shay illa ba'da ma'rifati hukmihi, kuma ai wato niyya ta aiki ba ta ingantuwa sai an san aikin wani iri ne, wajibi ne, mustahabbi ne, in mutum yayi to akai za a bashi lada. Malik ya cewa wa ala anna al-ghafila la taklifa alai, mutumin da ya aiki a gafale to babu wato nauyi a kansa, ba za a bashi lada ba. Ma'ana mutumin da ya zo ya aiki misali bai ma san yayi aikin ba, ma'ana misali mutum ya zo ya wanke gabansa ba da niyyar yin alwala ba, kaga wannan ba za a bashi lada ba, tunda ai bai kudura cewa yayi dan ibada ba ne, niyya ta neman at-taqarrub ila Allah, kusanci zuwa ga Allah, sannan kuma da halarto niyyar cewa zai yi kaza ne, in bai ba ba za a bashi ladan wannan aiki ba, ba za a bashi ladan. Yace li anna al-qasda yastalzimu al-ilma bil maqsudi, saboda nufi al-qasdu yana wajabta cewa sai ka san abin da zaka yi niyyarsa tukuna. Yace wal ghafilu ghairu qasid, wanda ko bai yi niyya ba, ma'ana bai yi abin da manufa ba, ya zama gafalalle, ba za a bashi lada ba. Kamar dai bayanin da aka yi na attarku, bari, mutumin da ya bar abu ba da nufi ba, to ba za a bashi lada ba, tunda dama bai da kasdi, bai nufi abin ba. Amma mutumin da ya zo zai aikata, ya ga misali dukiyar wani, ya yi sha'awarta, zuciyarsa ta riya cewa ɗauki mana, sai ce a'a Allah ya hana, haram ne, kaga ya bari dan Allah, to kenan ya nufaci Allah da aikin, shi yasa za a bashi lada. Amma da mutumin da ya gani bai ma kula ba ya wuce, bai zuciyarsa ba zantar da abin ba, kaga gafil kenan, ba za a bashi lada ba, tunda shi bai nufaci abin ba bare a bashi lada. Na uku yake cewa ala anna man sama tatawwu'an bi niyyatin qabla az-zawali alla yahsuba lahu illa waqtan niyya wa huwa muqtada al-hadith. Yace mutumin da Yace yayi niyyar tadawwi qabla zawal, bai ci abinci ba ya tashi da safe, sai har yayi rana ta yi, amma bai niyya ba. Amma kafin zawali sai ya ga cewa yana da sha'awar cewa ya azumi, kawai daga nan sai ya kulla niyya, ya ce Allah yuhsaba lahu illa min waqtin niyya. Lokacin da ya kulla niyya a lokacin ne take zamowa ibada. Amma da safe da ya tashi bai ci abinci ba, ibada yake yi? Ba ibada yake ba, tunda me bai niyya ba. Amma da ya tashi bai ci abinci ba, can sai ce to ni kan tunda ma ban ci abinci ba, kuma yau Alhamis ko yau Litinin, in yi azumi na mana, sai to shikenan na ci gaba. Daga nan sai a yi me? Ta canja daga al'ada ta koma me? Ta koma ibada. Saboda ita shi azumin nafila ya halatta ka kudura niyya bayan me? Bayan ainihin wato rana ta bullo, sabanin azumi na farilla. Ina fata an gane. Shine malam yake cewa mutumin da bai kulla niyya ba da farko, ya tashi da safe bai ci komai ba, kuma ya manta Alhamis, sai aka ce masa yau ba Alhamis, ya subhanallah, ai na manta, na so ko in yi azumi, to na yi niyya. Daga lokacin niyyarsa ta kullu, daga lokacin ne ya fara yin ibada. Amma da farko da bai kulla niyya ba fa, abin da ya bai zamo ibada ba. Zai yiwu irin yana so ya yi abin nan slimin, aka ce karya karya sai yaushe, sai ƙarfe 9 misali, ko bai ci komai ba, bai sha ruwa ba, abin da ya ci, to yana da lada dan bai ci komai ba? Ba da lada. Amma lokacin da ya canja ya ce na yanzu tun da yau Alhamis kawai zan yi azumi, to daga nan ya kullu, ya zamo mai niyya, mai ibada, mai ibada. Yake cewa ala anna alwahida athiqa idza kana fi majlisi jama'atin thumma ذكر وهو يقع تارة ثم ذكر ذلك المجلس شيئا لا يمكن غفلتهم عنه ولم يذكره غيره أن ذلك لا يقضى في صدقه خلافا لمن أعل بذلك. Yake cewa kuma wannan hadisi za a iya fahimtar cewa ala anna alwahida thiqa, mutum ɗaya amintacce, idza kana fi majlisi jama'atin, yana zaune cikin jama'a, summa ذكر عن ذلك المجلس شيئا لا يمكن غفلتهم عنه, ya ambaci wani abu a wannan majalisi wanda wani bai ambata ba sai shi, kuma ya kamata a ce duk sun sani, walam yadhkuruhu ghayruhu, ya ce anna dhalika la yaqda fi sidqihi, wannan ba zai wato abin nan yi suka ba dangane da gaskiyarsa. Misali, an zo a majalisin karatu, ba wanda ya ambaci wannan hadisin misali, kuma sun sani duka, sai shi ya ambata, sabanin ragowar mutanen da ke majalisin. Sai suka ce shin alhali ba su gafala gabarin wannan ba, sun sani amma ba su faɗa ba, sai suka yi shiru, shi ko sai ya ambaci wannan, sai ke cewa anna dhalika la yaghda fi sidqihi, wannan ba zai zamo yayi suka ba a cikin gaskiyarsa. Dan me ya ce khilafan liman a'alla bidhalika? Wasu malamai suna cewa mutum da ya haka, alhali dukkanin majalisin sun san abin su ba su ambata ba, shi ambata, wai wannan za a iya suka, zai iya zama wa abin aibi ne ga a cikin gaskiya. Sai ke cewa hakan ba zai zama aibi ba, li'anna Alqamata dhakara anna Umara khataba bihi ala al-minbar. Wannan hadisin Umar dan Khattab radiyallahu anhu daga shi kadai aka rawaito hadisin. Dalilin da yasa ya kawo wannan magana shine dan yayi raddi ga wasu na cewa wannan hadisi ba za a karɓa ba. Dan me suka ce to sahabbai ai suna da yawa, dan me Umar kadai ya rawaito wannan hadisin? Sai yake cewa to ai sun san hadisin sahabban ba su ambata ba. Shin ambatan Umar sai ya zamo ya yi rauni, ya rauna hadisin da ya ambata? Akwai wanda ya yi inkari ya ce bai ji hadisin ba? Ba su yi inkari ba, ba wanda ya yi inkarin hadisin. Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yadda, ya ambaci wannan hadisi ne akan mimbarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana huɗu ba, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Amma cikin ragowar sahabbai ba wanda ya ambaci hadisin da wannan siga din, sai shi kadai Umar dan Khattab. Sai ce to shin wannan zai zamo abin aibanta ga wannan hadisi, abin suka gare shi, dan ragowar sun sani ba su faɗa ba, shi sai ya faɗa? Ya ce a'a, ai ba wanda ya inkari ya ce manzon bai ji manzon Allah ya faɗa ba sallallahu alaihi wasallam. Sun ji ya faɗa amma ba su faɗa ba, sai shi Umar shi ya faɗi wannan hadisi akan mimbari. Saboda haka wannan hadisi ingantacce ne, da cewa yana hadisi ne a hadi, ma'ana Umar dan Khattab shi kadai rawaito a cikin sahabbai. Amma wannan ba zai sa hadisin ya zamo an aibanta shi ba dan mutum ɗaya ne rawaito cikin sahabbai. Ai rago sahabbai sun ji hadisin amma ba su ambace shi ba ne kawai. So ambatan Umar da yayi ba zai zamo aibi ba ga wannan hadisi. Sannan kuma wannan hadisi yana nuna cewa dukkan aikin da ba a yi niyya ba, ma'ana ba a yi ƙuduri ba a cikin wannan aiki, to ba aiki ba ne karɓaɓɓe a shari'a.
Yace wastadalla bi mafhumihi ala anna ma laysa bi'amal la yushtaratu an-niyyatu fihi. Abin da yake shi ba aiki ba ne da ake yi na shari'a, ba buƙatar sai kai masa niyya, domin ya ce innamal a'mal. Kar ku manta a baya mun ce malamai sun ce a'mal yana iya zamowa a'mal shar'iyya ake nufi, ayyuka na shari'a, sallah, azumi, zakka, duk abin da yake na shari'a ne. Wasu ka ce a'a, a'mal ayyuka hatta na al'ada yana shiga ciki, ayyuka na al'ada suna iya shiga ciki, ko da kuwa ba ayyuka ne ba na shari'a, za su iya shiga cikin wannan. To sai yake cewa magana mafi inganci shine ayyuka na al'ada in dai ba a yi musu niyya ba na cewa na neman kusanci zuwa ga Allah, to ba za su zamo an samu lada a kansu ba. Daga ciki misali a ce cin abinci misali, ba za a samu lada akan cin abinci ba, tunda cin abinci al'ada ne. Amma da mutum zai yi niyya cewa zai ci ne don ya samu ƙwarin jiki ya bauta wa Allah, don ya samu ƙwarin jiki ya yi jihadi, kaga zai samu lada akan wannan. To da makamanta irin waɗannan. So saboda haka ayyuka wayanda suke na al'ada in dai ba niyya aka yi musu ba, to ba za a samu lada akai ba, domin kamar da muka ce niyya ita ke bambance al'ada da kuma ibada da kuma ibada. Saboda haka wannan hadisi yana da fa'idoji masu yawa kamar yadda malamai suke bayyanawa, kuma yana daga cikin hadisai da suke ginshiki a cikin addinin musulunci. Akwai ka'idoji na shari'a da aka gina a kansu masu yawa. Ina ga za mu takaita akan waɗannan bayanai da muka yi. Muje hadisi na biyu, hadisin Aisha, Allah ya kara mata yadda. An Aisha radiyallahu ta'ala anha anna al-Haritha ibn Hisham radiyallahu anhu sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa qala ya Rasulullah kayfa ya'tika al-wahyu. Hadisi na biyu shine hadisin da yake bayani akan wahayi. Muka ce Imam al-Bukhari ya kawo hadisin farko ne a matsayin shimfiɗa, domin ya zama makasudin sa shine ya wallafa littafin na wannan Sahih al-Bukhari al-Jami' saboda Allah, sai ya shimfiɗa da wancan hadisi din. Hadisi na biyu sai ya kawo hadisin da yake da alaka da wancan babi din, domin dama babin shine bad'ul wahayi, babin da yake bayani akan ainihin yadda aka fara wahayi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da abin da yake da alaka da wahayi. Shine hadisin Aisha, hadisi na biyu daga Aisha, Allah ya kara mata yadda, take ce annal Haris ibn Hisham radiyallahu anhu sa'ala Rasulullah. Al Haris dan Hisham al-Makhzumi kenan, wanda ya musulunta amal fati. Shi al Haris ibn Hisham dan uwa ne ga Abu Jahal, wanda shi bai musulunta ba kuma an kashe shi a yaƙin Badar. To Haris dan uwansa ne kuma ya musulunta a yau al-Fath, wana da aka buɗe Makka, kuma ya yi shahada a can Sham yayin jihadi. Shi Haris dan Hisham yake tambayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa qala, ya ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, kaifa ya'tika al-wahyu, yaya wahayi yake zuwa maka ya ma'aikin Allah? Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da shi ahyanan ya'tini mithla salsalatil jaras, a wani lokaci in za a yi mun wahayi zai zo mun kamar karan wato aljaras. Aljaras shine ƙaraurawa, ma'ana ina jin wata ƙara yayin da ake yi min wahayi. Wa huwa ashadduhu alayya, kuma wannan ya fi tsanani a gare ni. Fa yafsimu anni, yayin da ya ɗauke ga barina na daina jin wannan ƙara, wa qad wa'aitu anhu ma qala, to duk abin da mala'ika ya gaya min, wa'aitu ma'ana na kiyaye a cikin zuciyata. Yana ɗaukewa duk abin da aka faɗa aka karantar na riga ya na haddace na kiyaye. Wa ahyanan, ya ce a wani lokaci kuma ya tamathalu li almalaku rajula, mala'ika ne zai zo mun asiga ta sifa ta mutum, fa yukallimuni, yayi mun magana, ya gaya mun wahayi, fa ai ma yaqulu, sai in kiyaye abin da yake faɗa mun. Qalat Aisha radiyallahu anha, na Aisha Allah ya kara mata yadda take cewa wa laqad ra'aytuhu yanzilu alaihi alwahyu, na ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ana yi masa wahayi, wahayi yana sauka a gare shi fil yawmi shadidil bardi, a wani yini da yake da tsananin sanyi. Fayafsimu anhu, idan wahayi ya ɗauke gabarinsa, wa inna jabinahu, in ka kalli goshin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya tafassadu arqan, yana bubbugo da gumi, ma'ana yana zubar da gumi, alhali a ranar ta ce rana ce mai tsananin sanyi. Shi yasa dama Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa inna sanulqi alayka qawlan saqilan, za mu saukan maka magana mai nauyi. Saboda haka cewa in ana yi wa manzon Allah wahayi sallallahu alaihi wasallama, wato yakan duk da cewa rana ce mai sanyi, amma yakan yi gumi saboda nauyin abin da ake saukarwa a gare shi. Wannan hadisi na Aisha Allah ya kare yadda a gare shi tana ba mu labarin Wannan tambaya ta Al-Haris ibn Hisham da yake tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama game da yadda wahayi yake zuwa ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, ko ma'aikin Allah ya bashi labari cewa ga yadda ake yi masa wahayi. Wahayi, abin da ake nufi da wahayi shine saƙon da Allah yake aiko da mala'ika zuwa ga manzo ko kuma annabi. Saƙon da Allah yake aiko da mala'ika zuwa ga manzo ko kuma annabi shi ake cewa wahayi. A harshen Larabci in an ce wahayi shine wato yin bayani a sirrance, ma'ana al'ilam al-khafi, bayani amma wanda yake a sirri shi ake cewa wahayi. Ma'ana magana ta zo a sirrance akan ce da shi wahayi. Amma a nan abin da ake nufi da wahayi shine wato yadda Allah yake aiko mala'iku zuwa ga manzanninsa da saƙo, suna isar musu da wannan saƙo. To shine yake tambayar shi wannan Al-Haris ɗan Hisham yake tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yaya wahayi yake zuwa maka, sai manzon Allah yake bashi labari. Kuma kamar yadda muka sani, Allah Tabaraka wa ta'ala yana yin wahayi ga manzanninsa ta hanya daban-daban. Manzon Allah ya gaya mana sallallahu alaihi wasallama daga cikin hanyoyin da ake wahayi ga manzanni shine wannan ta farko, aiko da mala'ika wato ya zo ya gaya masa wannan wahayi din, ko kuma mala'ikan ya zo a siga ta mutum ya zo mar da saƙo. Sannan kar mu manta kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi Isra'i ko yayi Mi'raji, ya je wajen Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi saƙo kai tsaye a lokacin Isa Mi'raji. Sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar za mu karanta hadisi na gaba, ana yi masa wahayi ta mafarki, domin mafarkin annabawa gaskiya ne, wahayi ne, kamar yadda aka yi wa Annabi Ibrahim wahayi da cewa ya yanka ɗansa, ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur madha tara. Ya ɗana, ya ce inni ra'aitu fil, na ganni, anni azbahuka, a cikin bacci ina yanka ka. Sai ce fanzur madha tara, me kake gani? Sai ce ya abati fa'al ma tu'mar, ka aikata abin da aka umarce. Kaga ashe umarni aka bashi kenan. Mafarkin annabawa umarni ne daga Allah, ma'ana gaskiya ne. Shi yasa sai ce ya abati fa'al ma tu'mar, ka aikata abin da aka umarce ka. Saboda haka ma'ana wahayi yana zuwa ta waɗannan hanyoyi da aka ambata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya bayyana masa hanyoyin da wahayi yake zuwa gare shi. Daga ciki shine ya ji wahayin mala'ika yana gaya masa kamar wani ƙarar aljaras. Jaras shine wato ƙararrawa, ko kuma ya zo masa a sifa ta ɗan adam ya gaya masa magana, kuma ya karɓi maganar, ya fahimce ta, ma'ana ya kiyaye ta. A saboda lokaci za mu tsaya kan wannan hadisi insha Allah ta'ala. A darasi na gaba sai mu karanta wannan hadisi da kuma hadisi na gaba da yake bayanin yadda ake wa manzon Allah wahayi sallallahu alaihi wa sallama. Allah ta'ala ya amfanar da mu da abin da muke karantawa, ya mana afuwa a bisa tuntuma harshe. Wa subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.